Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shiri na Kaddara ko Ganganci. Shirin da bisa al'ada ya saba zuwa muku kai tsaye daga tashar Dala FM muryar zamani. Kuma kamar yadda aka sani dai, har ila yau dai muna tattaunawa ne da zaurawa maza ko mata wanda kaddara ta kasance aka rabu ko kuma gangancin, ba don kuma ba don ya zama babban wato hange ga waɗanda suke ƙoƙarin aikata abin da bai dace ba, idan kuma abu ne na alkhairi ya zama na a ce sun yi koyi. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna da ɗan Hajiya inda muka ji labarin su wanda bai karasa ba. A yau kuma na ƙara yin dai tattakin dai wurin ɗan Hajiya domin in jiyo muku ƙarshen labari. Na san cewa kunnuwan ku gaba ɗaya yana tare da mu, kuma kuna son ku ji shin yaya ƙarshen ƙaddarar ɗan Hajiya ta kasance ko kuma ganganci yayi ne. Ɗan Hajiya, a karo na biyu ne maka lale marhaban a cikin wannan zaure na Kaddara ko Ganganci.
To, salamu alaikum a karo na biyu.
Na'am. To a wancan mako masu sauraro suka dinka wato wash wash, ina ma an bar ɗan Hajiya ya ƙarasa wannan labari nashi. To amma duba da yanayin lokaci ne ya mana halinsa, yau gashi mun dawo. To muna jin kaɗan Hajiya.
Yau wato sai na kirawo ta a Maiduguri, tana Maiduguri, sai na kirawo ta nace Hajiya fa ita ta ce sam sai dai mu zauna ana. Sai ta ce da ni ita kuma gaskiya in dai ba rayuwar Lagos ba to akwai matsala.
To da rayuwar Lagos ɗin take?
To ai ta ji ɗanɗanon Lagos ɗin ne ta fita nan, domin can ɗin liyafar ta fita nan.
Wato ta ji daɗi, ta san an dawo nan can kuma ga ɗan yawo za a ɗan zaga gari ga mabambanta Hausawa ne wane ne da an dai haɗu dai kai ya waye.
Saboda ana Kai ya waye kuma liyafa ta ci gaba. Idan nan ana bada 500 kuɗin cefane, to can za a iya bata 1000 ko 1500.
To.
Kuma ana ganin ita ce Kuma cimar ba ɗaya ba, tunda ba za a ci abinci ba sai da nama zuku-zuku.
Kiman ma ba ɗaya ba. Gaskiya.
Sai da kayan furut a gaba, komai da komai ino. To don haka jikinta ya dawo sosai, ta zama madan, cikakkiyar madan. Ba wai madan ta duroyin ba, a'a ta gaske.
Kaddara ko ganganci.
Saboda haka sakamakon wannan daɗin da ta ji.
Wato akwai madan ta diroyi.
A so akwai wana.
Kai ɗan Hajiya kana bulala mu fa. Muna jin ka ɗan Hajiya.
To sakamakon wannan ta yi tunanin wannan raba-raban da gwanan zanen da za a baro a can, sai ta ce ita san bata san wannan zancen ba.
To ga Hajiya kuma ta burɗa kambu.
Ga Hajiya ta burɗa kambu, abu guda biyu ta yi mu. Ga wancan ciwon, ga wancan ciwon.
To ya kai?
Na rasa to wannan ciwo ne zamu nemi magani a cikinsa. Uwa dai uwa ce.
Gaskiya ne.
Kuma can soyayya soyayya ce.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Kuma ba gaskiya ana dan kulawa da ni yanda ya kamata. Alhamdulillah.
To.
To haka dai na ci gaba da lallashinta, ina tausasarta, ina cewa ta dawo mu ci gaba da addu'a. Idan Allah ya yi za mu koma, za mu koma. In Allah ya kuma ba za mu koma ba, mu rungumi kaddara. Dan da ba mu san za mu je ba muka je. To a haka dai iyayenta muka haɗu da iyayenta da ni muka tausashe ta muka lallashe ta, ta dawo nan Kano. Muka ci gaba da zama, abubuwa fa suka rinka jajja baya. Ruwa ya fara janye wa ɗan kada.
To.
Ɗan kada ya fara mutsu mutsu.
To.
Ta ga in zan fita in kawo 200 in bayan ce wannan a ɗan lallaba ya mana abin da za mu ɗan lallaba mu samu mu kai bakin salati. Tun tana daurewa tana yin haƙuri. Wata rana ya ce kai gaskiya fa al'amarin nan inda ba za ta bari mu koma ba, kawai ni ina ganin a yi haƙuri.
Kaddara ko ganganci.
Rana ɗaya kawai? Ba ma shawara ba wani.
An ɗan kwana biyu ana ɗan bata ɗan 200, 150, 300 dai haka abin da Allah ya hore.
Nufi na ba wani butsu ko rana da ta fara.
Kawai ranar da ta fara kawai abin da ta faɗa kenan, nace da ita ki haƙuri. A haka na daddafa na samu wasu ƴan dunkulallun kuɗi, na ce me ya kamata ki fara siyowa wanda zai ɗan rinƙa ɗauki miki kewa, ki ɗan rinƙa jujjuya kuɗi a hannunki. Na samu ko 10,000 ne na bata, na ce ko kayan yara ne na gwanjo a matsayin ki na mace, dan Allah ya kamata ki ɗan rinƙa siyarwa ke wani abin ya ɗan rinƙa shigowa hannunki zai ɗauki miki kewa.
Wani abin ya dinka
To nan ma na shawo kanta dai da ƙyar. At least dai abubuwa ta ga an kwashi bashi na mata, kin san yadda harkoki na mata suke. Aka zo aka tattare kuɗi babu, ta ga ta koma dai gidan jiya. Ta ga kai abin nan fa ba zai yi ba. Sai ta zauna ta nazarin wace hanya ce za ta tsiro da ita ta yadda za a yi ko ta halin ƙaƙani ma a rabu.
Na'am.
Sai ta fara haɗa kai da dillalai.
Kamar ya dillalai?
Yawwa, irin masu gado gadon nan, masu sai da gado da katifa da waye da sauransu.
Kaddara ko ganganci.
So a haka dai ta ci gaba da mu'amala da wayannan dillalan. Ni ban sani ba.
Kawai su me suke yi?
Kawai idan yawwa, suna zuwa sai su zo sai su ce da ita ai akwai harka kaza za a samu kaza, kawai ki zo mu tafi.
wata mu'amala kamar To.
Da ta tashi ni ban sani ba, sai ta yago wannan mayafinta kawai sai ta dora sai ta yafa.
Fara Ta zama dillaliya.
Gashi mace kyakkyawa amma duk ta fita daga surarta, kullun ashe wuni take a rana, ni ina rana ita tana rana.
Kaddara ko ganganci.
Kuma bata sanar da kai ba.
An rasa gane Kuma bata sanar da ni ba.
An fara dillanci.
An fara dillanci, abu har ya nisa.
To.
Ashe har ta haɗa wa kanta jagwal, ni ban sani ba.
Kaddara ko ganganci.
Da a wannan dillancin.
Duk a wannan dillancin.
Ta zo ta karɓo maybe gadon wata ko kujerar wata ko.
Wato dai a takaicen takaitawa, wata rana ba zan mance ba, na dawo gida da rana, sai na zo sai na tarar bata nan. Da na tarar bata nan, sai na fito waje, sai na zo sai na zauna, sai na tagumi. Dama an daɗe ana gamu, akwai abokanai na suke gamin cewa wai wani kuwa da izininka wance take shigowa area mu?
To.
Muna yawan ganin tana shigowa, wallahi na san yadda kake da tsantseni ba za ka bari ba, saboda kana da kishin matanka. To ka san irin wannan baka ɗaukar magana sai ka gani da idonka, kuma sai ka ji ka gani.
Haka ne.
Sai na iya danne zuciyata, amma a ranar da na tabbatar da cewa na zo ban ganta ba, sai ne da magana suke gaya mu. Sai na zauna, sai ta zo. Da ta zo ba wai faɗa na kama yi gaga ba, a'a, na bari ta shiga cikin gida, na je na zauna a kusa da ita. Na ce da ita, dan Allah dan Annabi, abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Yawan fita ban sani ba, ko wani abu ko wata ta zuga ki, duk ba shi ba ne ba. Mu fuskanci abin da ke gaban mu, mu ci gaba da addu'a. In Allah ya so da Allah zai warware dukkanin wasu al'amura.
Kaddara ko ganganci.
To daga nan ya aka yi, dan hajiya?
Yau wato daga nan sai ta yi min kamar ta ɗauka.
Na'am.
Ta nuna min cewa to ba wani abu, har ta yi ƙoƙarin bani haƙuri. To ashe abubuwa ninkawa suka yi. In ma bata fita ba za a zo a fidda ita.
Kaddara ko ganganci.
To abubuwa suka yi ƙarfi, ban sani ba.
To amma kai yanzu a matsayinka na mai gida, baka taɓa tsayawa tsayin daka misali kayi ka irin dawowa gidan nan ba, kamar irin ka gane cewa da wa suke mu'amala ko kuma wace ce ta sanadiyar jan ta yawon nan tun lokacin da abokanan naka suke gaya maka har lokacin da ka zo ka gani da idanka.
Na'am.
Baka yi wannan binciken ka gane cewa da wa take ta fara hudda ba har ta zama haka, tunda da ba haka take ba?
Gaskiya ƙoƙarin da ni tun da lokacin nan haya nake, sai na yi ƙoƙari sai na tashi daga unguwar da nake.
To.
Sai na bar unguwar saboda wannan matsala. Sai na koma wata unguwar. Amma duk da haka sai ta ɗauki jikinta sai ta koma waccan unguwar da muka taso.
A'a, to ai ta riga ta sani dama.
Ta riga ta sani. To a tunan dai ta kasa haƙuri. So wata rana sai ta ce da ni za ta je gida. Na ce me ake? Sai ta ce da ni ai ko ɗan kishiyar ƙawar babarsu.
Kai.
Kaddara ko ganganci.
Shi ne ya rasu, tana so za ta je ta'aziyya. Sai na ce da ita to ba ya riga ya rasu ba? Ta ce, na ce to tunda kwanansa ya riga ya ƙare kuma yaro ne, kawai a raka da addu'a, ki haƙuri ba sai kin je ba. Ta ce wallahi Allah ya kashe ta, ita sai ta je.
Rayuwar mu cikin kunci.
Na kaɗa na raya, ta ce wallahi fa sai ta je. Sai na ce wai ke kike aure na ko ni nake auren ki?
To.
Daga nan ni ma sai na ja Sai na ce da ita wallahi wallahi in har kika sa kafa kika fita, da kafa ta ba zan je gidan ku da ke ba, kuma in kika fita wallahi ba za ki dawo ba.
Wane ne jarumi?
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Sai ta ce da ni yau kai da ka san da wannan ma kake bata kanka lokaci.
Eh?
Na tun farko kawai da ka ce ma ka saken ma da ya fi sauƙi. Ai ni tun yau nake zaman jiran irin wannan.
Kaddara ko ganganci.
Allah.
Sai na ji abin bambara kawai, ina kan rijiya sai na gyara zamana saboda tsotsayi.
Kar ka je ka rufta.
Sai in je in afka.
Gaskiya.
Wallahi sai na dawo ƙasa ƙasa.
Irin wannan kalami mai tsami haka.
Wallahi na gaya miki sai na ji gaba ɗaya gumi ya fara keto mu. Hankali na ya tashi, ban taɓa tunanin za ta faɗa min wannan magana ba. Ta ɗauko mayafi ta fara shirye-shirye.
To.
Ta shirya ta ɗauko jakarta za ta tafi, sai na daure. Wasu na ce da ita wai ke tafiya zaki da gaske? Sai ce da ni baka ji abin da kace ba kai? Ai sai na tafi.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Na ce shikenan ki je.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare. Wallahi ba zan mance ba, ina jin makociyar mu. Ashe duk tana jin abin da muke tattauna. Sai ta leko sai ta sha kanta sai ta ce da ita haba baiwa Allah. Duk fanna jin abin da kuke tattauna. Yanzu ke ba za ki iya haƙuri ba, zaman ibada fa kike, har mijin ke ce bai da ki fita ba, ki ce ke wallahi sai kin fita. Komai zafi ai maganin sa Allah. Ta ce ke baiwa Allah, ke ma ki je ki ji da abin da ke gaban ki.
Ta ce mata.
Eh, ai aure ne kina da shi ina da shi, ke ma ki ta kanki. Ina daga cikin gida nace to al'amari fa ya riga ya kwabe fa sai abin da Allah ya kuma.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Dan hajiya komai ya naira, Ba kuɗi.
Komai ya riga abin nan, ba mata ba kuɗi. Ta kaɗa kanta ta tafi. Bata tsaya ko ina ba sai gidan ƴan uwanta. So gaskiya a lokacin nan ina dan fita ayyuka haka, na koma ina harkar sana'ar hannu. To mukan dan yin tafiye-tafiye haka na kwana 2 kwana 3 haka. Da ta je gida sai ta yi amfani da wannan damar. Sai take cewa bana nan nayi tafiya. Kuma ba zan dawo da wuri ba, sannan ita kaɗai ce a gida. Tana cikin jin tsoro. Gaskiya magana ta domin Allah na ce da ita ta zo gida Ta zo ta zo na har sai na dawo. Ni kuma nan ina ta faman tunanin, to yanzu su wa'annan iyayen suna da hankali kuwa?
Kaddara ko ganganci.
Ya yarinyar nan za ta je ta zauna a gida ta shantake kuma ba su bibiye ni ba.
Ai ya Amma ka gaya Hajiya?
Na gaya wa Hajiya, Hajiya ta ce in ƙyale ta. Tunda abin har yayi kamari haka. Shiru shiru bata dawo ba, ni ko ban je ba. To amma abin da ya ƙara ƙona min rai, na ji a zuciyata ba zan iya zuwa in dawo da ita ba. Ina zaune sai in ji kattun mata riɗa riɗa suna zuwa su neman sallama da sassafe.
A gida.
Sai in ji an yi min lokin. In kuma ban yi gaggawar na buɗe gidana da wuri, ban yi gaggawa ba, sai dai in ji mace a ƙofar ɗakina.
Subhanallah.
Kaddara ko ganganci.
Salamu alaikum, nace amma alaikum salam. Inda Allah matar gidan tana nan? Sai nace lafiya dai kike neman matar gida? Sai ta ce da ni wallahi dama ba na abu ne, tsakana da ita ne. Tsakanina da ita ne. Ce to tsakaninki da ita menene yake faruwa? Wallahi dama dai to kawai dai in dai na ganta din dai abin zai fi. In ce da ita in dai abin na Allah ne, dan girman Allah ki gaya min menene yake faruwa.
Tunda kai ne gida.
Baiwa Allah nan zamana take. Ko ba gaskiya ba? Kin ga ko me zai je dawo sai na sani. To da a ɓoye mu gwara kawai a fito a gaya mun gaskiyar lamari. To dama dai ba wani abu ne ba, wallahi dai adashi muka yi kuma shine Hadasa adashi ban sani ba.
Hada sa adashi. Banda dillancin.
Eh, adashi muka yi wallahi, kuma shine ta ɗauka, ita ce ɗauka farko, daga nan bata ƙara dawowa ba tunda ta ɗauki wayannan kuɗin. Sai na ce to, ban sani ba wallahi, kwata kwata ba ta wannan abu ba.
Kuma duk da baka santa da wannan tarbiyyar Subhanallah.
Sai na ce da ita, ke yanzu baiwa Allah mijinki ya sani? Ta ce bai sani ba. Na ce lokacin nan tu da kika to kika zo nan gidan, tsakaninki da Allah kin sanarwa da mijinki? Ta ce wallahi Allah bata gaya mishi ba. Na ce to wallahi ba kwa jin tsoron Allah, kuma ki kiyaye ƙarshen rayuwarki.
Ita ma. Ita ma mai adashi.
Ki gaggauta komawa ki je ki nemi gafarar mijinki. Na ce kar ki mance ita kanta tana cikin yanayi na rashin jin daɗi, domin duk inda take hankalinta ba kwance yake ba. Na ce kina so ke ma ki ga cikin wannan yanayin? Ta ce a'a. Na ce to ni shawara zan ba ku, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku riƙe mazajen ku na aure.
Su da yawa ne ma kenan suka shigo.
Wallahi suna da yawa. Ai ina ga miki abin ne one by one. Yanzu zan gama da wannan kuma zan koma kan ɗayar.
To.
Zan kuma koma kan ɗayar.
To.
Kaddara ko ganganci.
Kuma kin ga a baya ma na mance ban ga miki ba, mun samu yaro ɗaya, Allah ya ba mu haihuwa.
A wani lokaci a Lagos aka samu haihuwar nan ko a Kano?
An samu cikin sa a Lagos, amma an haife shi a nan Kano. To bayan wannan baiwa Allah ta zo, na yi mata nasiha, na ba ta haƙuri, nace zan yi binciken akan al'amarin, amma ba ta nan. Amma in Allah ya so da idan na binciko al'amarin, insha Allahu lokacin da Allah ya da ita zan mata cikakken bayanin abin da yake faruwa. In na ji na iya biya ne zan iya biya, in ko ba na biya ba ne to tsakanin ke da ita ne. Matan nan ta ja jiki jikinta a sanye ta tafi. Ah, abin kamar haɗin baki, washe gari sai na ga mutum shi ma wani garjejen ƙato shi da matarsa. Sun toge a ƙofar gida sun kwankwasa min ƙofa.
Da kyau.
Na ɗauka ma zuwa za a tafi da ni.
Ta.
Na kalli gabas, na kalli yamma, na ga ah, shi ya tsaya nan bangon, ita ta tsaya nan bango. Sai ne na ce jama'a lafiya? Sai suka ce da ni wallahi lafiya amma ba lau ba. Sai na ce malam ni kamar ma na ɗan shaida ka. Yace i wallahi ni suna na wani kuma wannan iyali na ce. Sai na ce to lafiya dai ko? Ya ce wallahi, ya ce wallahi al'amarin su ne na mata. Wai les ne iyalanka ta ɗauka bashi, ta ce sai ka ɗauki albashi. Na ce ni Na ce wallahi ban bari ya gama bada labarin ba.
Kai da ba ma'aikacin gwamnati ba.
Na ce ni, sai na ce to ina sauraron ka ne. Ya ce to in ka ɗauki albashi ƙarshen watan nan za a bayar. To kuma gashi har watan ya fita, ita kuma ana ta damunta. Da yake ita malamin makaranta ce, in ta je makaranta suna ɗaga mata hankali akan wannan ma yanzu ta fara fashi.
To.
Saboda ɗaga mata hankali da ake.
Kaddara ko ganganci.
Sai na ce to
Shi kuma shi ne shi ma ga mai lobayya ya rakota.
Wallahi shine ya rakota. Na ce da shi to ban Allah ya ce na ce wallahi ban san da wannan magana ba. Nawa ne kuɗin? Ya ce naira 3,600 da naira 50.
A lokacin
Na ce har da naira 50? Ya ce. Na ce ikon Allah. Na ce ina kwance ina bacci ana ce min bashi. Na ce to dan Allah dan Annabi kai haƙuri, wallahi ban san da wannan magana ba.
Kuma kai ce masa kai ba mai albashi ba.
Ni ko ba na ɗauka albashi, sai na fita nake samu abin da za a ci a gida. Ya ce to yanzu ya ake ciki? Na ce to ni yanzu ba ta nan, amma duk abin da ake ciki insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kira ta waya na tambaye ta ina kuɗin mutane. Idan akwai yiwuwar kuɗin za su fita ta ɓangare na, insha Allah zan yi ƙoƙarin Kamar yanda ne wancan alƙawarin.
Kamar dai da kai wancan farko.
Dan sai na yi bincike na ji ta inda aka bi da su. Wallahi abin yanda ka san fim, washe gari su cin nawon wata mama ta zo ta kare min sallama. Ta sha hijabin ta har ƙasa. Kamar wallahi daga Saudiya take baiwa Allah.
To.
Ita ma dokowa ta cikin gida da a fusace.
Aka shigo maka.
Ana zuwa aka ce ina maman wani.
To.
Nace baiwa Allah sallama mata gazara. Ai a dan yi sallama tunda dai gidan musulmai ne.
Musulmai aka zo.
Aka zo. Ya ce da ni ito gaskiya ne, salamu alaikum. Nace amma wa alaikum salam.
Ta zo wala Allah.
Sai nace baiwa Allah na ganki kamar ranki ya ɓaci. Amma kuma menene dan Allah ke haƙuri. Amma me ke tafa da ki? Ya ce da ni ina matar gidan. Nace wallahi na ga ko daga dukkanin alamun kin samu matar gidan nan, abin nan ba zai tsaya iyake da ita ba sai kun da ku.
Amma dan Allah ina nema mata afuwa. Na ari bakin ta zan ci mata albasa, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Menene yake tafa da ki? Kawai ni wannan al'amarin tsakana da ita ne. Na ce dan girman Allah dan zatan Allah ki haƙuri ki ga mu.
Tunda ni mijinta ne.
Tunda ni mijinta ne, ya ce to mijina ne baya gari. Kuɗin cefa ne ya aiko min da shi. Kuma kuɗin nan a lissafa suke kai da kai. Kuma ni ba zan iya mai ƙarya ba. Dan haka ta zo ta lallaba ni tace da ni baka gari kuma ga yaron ta bai da lafiya. Nan haka shine tace da ni in ara mata naira 1,500.
Kaddara ko ganganci.
A 1,500 aka yi wannan sammakon.
To ai kuɗi suna da daraja a gurin mata.
Lokacin.
Naira 50 ma ai daraja ne da ita.
Kuma kaga tunda an ɗan ja Gaskiya.
Kuma an ɗan ja lokaci. Kuma haƙƙinka ai haƙƙi ne, ni ban ga laifinta ba. Matan nan dai na lallashe ta nace da ita, baiwa Allah, kamar yadda kika gaya min gaskiya zan fito in gaya miki gaskiya. Ni dai ban je ko ina ba. Kuma sannan yaro na ras yake, lafiyarsa ƙalau, babu abin da ke damunsa.
An fara ɗora yaro
Kawai ta fake da shi ne ta karɓi kuɗi a hannunki, amma ina roƙa mata afuwa dan Allah ki haƙuri. Kuɗin ki in Allah ya so da za su fita. Shikenan na lallaba ta dai ta ja jiki ta koma.
A ciki dai ba wanda ka iya ɗan ragewa.
To ina fama da kaina, me zan rage? Ta tafi ta bani cikin baƙin ciki, da baƙin cikin zan ji ko da biyan bashi zan ji, ba mata ba.
Amma da kuɗin ma ba za ka iya biya Ga yaron ka an tafi da
Wala ba zan biya ba, hauka nake yi. Ga kuma yaro na an tafi da shi. Ai baki san ma ƙarin ban haushi ba sai nan gaba. Da ta ji ban je ba, kuma ga ƙarya da ta yi wa iyayenta cewa bana gari.
Kuma su ai za su ga cewa kuna waya ko kuma an ɗan turo da saƙo ko wani abu.
To duk ba su kawo nan tunanin ba.
Ah.
Wallahi na ga miki yarinya fa da ta ga babu sarki sai Allah, dan kulawa da take samu tun suna mata da marmari sun fara yi mata da wuya, sai ta ga fa al'amari fa ya fara canjawa. Kuma nan matan da suka tashi sai suka yi ayari, suka yi gungu, suka haɗo kansu gaba ɗaya, sai duk ƴan unguwa ɗaya ne, wance ta san wance, wance ta san wani.
Aka zo maka.
Eh, ashe akwai ƙarin wasu daɗin wasu ma a baya.
Wasu mutane aka zo.
Eh, aka zo aka runtumo kamar za a zo gidan biki. Aka toge a ƙofar gida a kwankwasa ƙofa, ina fitowa na ga duk ba namiji, duk mata ne zuriya. Kuma kowace idan ta jajir, kuma kowace idan ta ran ta ɓaci.
Za a to yanzu wayannan matan da sun same ta kenan sai ta Allah.
Ai sai dai abin da Allah ya kuma yin koma dan kallo, tunda dai kin ga duk ba muharramai na ba ne.
Gaskiya ne.
Sai dai kawai ko ba ta salatin annabi kuma sai abin da Allah ya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu